Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 46. Jawo ta yayi da tsiya ya ce, ai sai ta yi ko ba ta so. Da ƙyar da lahaula da ta ɗanyi wankan sama-sama mai haɗi da alwala, tana ida ta miƙe za ta jawo towel ta fito da ta bar shi ya riƙe ta. Ya tsaya da ita a gaban dogon famfo ya kuma ya kunna musu ruwa, sai da ta zabura za ta ja baya riƙe ta, ya rungume ta a jikin shi, tun daga saman kanta har ƙafafu ruwan ke saukar mata. Haka yasa ta rirriƙe shi gam, ta danna kanta cikin ƙirjin shi, sai numfashi da take a hankali baki buɗe. Sai da ya tabbatar ya gama abin da yake kafin ya ɗaura tawul a ƙugun shi, ita kuma ya sungume ta. Haka nan ya fito da ita ya ajiye ta a tsaye ya ce, kar ki saka kaya, ina zuwa. Ko da ta ji haka ta san me yake nufi, kenan za ta kwana babu kaya ko? Tana kallo ya ɗauke zanin gadon ya ɗauko wani zai canza. Yana idawa ya zo inda take kama ta suka nufi gidan yana suka nufi gadon yana faɗin, ƙanwar kankana kenan, sarkin ruwa, ke fa kamar gulbi kike. Ita dai ƙala bata ce ba, sai son ta ganta cikin zanin rufa take son ta rufe jikinta. Suna kwantawa ya kankame ta sosai suka lulluɓe cikin zanin nan yana ta ci gaba da wasa da jikinta. Ba wuya bacci ya ɗauke ta, shi kuma yana ganin haka ya tashi ya je ɗakin shi ya sako doguwar riga ya dawo. Sallah ya kabbara, bai kuma jima da farawa ba aka fara kiran sallah asuba. Sai da ya je masallaci ya yi sallah ya zo da niyyar tashinta, yana shigowa ya ganta ta fito ta yi alwala ita ma. Tunda sanyin safiya sosai mota uku ce ta rako Hajiya zuwa gida. Duk gidan sai washe baki suke na ganinta wanda bai kai ciki ba. Kowa ya je ya kwashi gaisuwa da yi mata sannu da zuwa, sai da rana ta fito sosai sannan ta fito waje. Kaf sai da ta zagaye gidan tana duba abin da ake bata don an ga bata nan. Abinda aka bata don an ga bata nan. Haka ta dawo falon ta, nan ma ta ga komai yana yanda yake, sannan ta zauna. Lokacin ne Maryama ta shigo gaishe ta tare da Huda a bayanta. Hajiya na ganin ta ta sake ɗaura fuska, har suka ƙaraso bata daina mata wani banzan kallo ba. Ita ma cikin rashin kunya a tsaye ta kalle ta ta ce, an zo lafiya? Wani kallon kin ma raina ni ta mata ta ce, ban faɗa miki ba na son ganin wannan shegiyar 'yar taki a falo na ba? Fuska a haɗe ta ce, shegiya kuma 'yar tawa? Eh, 'yar taki, ko kin manta hanyar da kika same ta ne? Sai da ta yi wata tsayuwar rashin mutunci kafin ta ce, a gaskiya Hajiya ba na so ana kira mini ya da shegiya, idan ba haka ba fa akwai matsala. Gyara zama Hajiya ta yi za ta yi magana sai Zainabu da ke nesa da su ta ce, ke Maryama, yanzu Hajiya za ki wa rashin kunya? Wai ke wace irin fitsararriya ce ne? Kallon Zainabu ce ta ce, ki shinshina ni ki ji mana. Kun ga ni fa gaskiya ba zan ɗauki wannan wulakancin ba. Haka kawai daga shigowa gaishe ki sai ku hawa mutane da jaraba. Zaituna da fitowarta kenan daga madafa ne ta ce, Maryama, shin bai ci a ce kin girmama mutanen nan ba duba da matsayinsu a gurinki? Husaina da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun teburin cin abincin ce ta ce, ke Maryama, ya isa haka, wuce ki koma ɗakin ki, bana son hayaniya. A hasale ta kalli Zaituna ta ce, wane matsayi gare su gare ni? To idan ni na tuna su ki tambaye su, suna tunawa da haka ne? San ba sa kallo na da mutunci saboda karuwa ce ni, to ai kun san da haka kuma kuka bar shi ya aure ni. Daga zaunan na Hajiya ta ce, yayi mara kunya, to dama wa zai yi tsammanin ki girmama shi a gidan nan duba daga inda kika fito? Sannan ki sani wallahi da Junaid ya bi ta tawa da ko a hanya ya ganki sai ya tofar da yawo. Da haka yanzu nan ki fitar mini a falo tare da shegiyar 'yan nan taki. Cikin jin zafin maganar Maryamu ta ce, shegiya? To ku ji da kyau, Nurul Huda ba shegiya ba ce, ita ma nan gidan ubanta ne kamar yadda kowane yaro ko ke ganin gidan ubansa ne na. Wallahi ko aure na da Junaid ya ƙare ni zan bar gidan nan, amma ban da ita. Wani kallon mara hankali suka bi ta da shi dukkan su kafin Hajiya ta ce, au.
Wai dama rashin hankalin naki har ya kai haka? To yaushe ya adopting ɗinta a matsayin 'yarsa? Kina da hujja an yi haka? Ita ma wani murmushin baku da hankali ta yi musu ta ce, "Ba ina nufin gidan uban bogi ba, uba mahaifi nake nufi, wanda ya haife ta, wanda ta fito ta tsatsan shi." Sallama Junaid ya yi wanda ya shiga can bai same ta ba, ya shigo nan da sauri. Hajiya ta ce, "Yauwa, ƙaraso, zo ka faɗa mana yaushe wannan aljanar yarinyar ta zama 'yarka." Murmushi ta yi ta ce, "Za ku jijjiga idan kuka ji ubanta na asali a gidan nan." Sororo Zainabu ta yi, tunaninta ɗaya shine Huda 'yar Junaid ce kenan, haka na nufin tarihi ya maimaita kansa. Junaid kuma da bai san kan maganar ba, kallon Maryama ya ce, "Ba ni na haife ta ba Hajiya, kawai dai ina matsayin ubanta ne." Murmushi ta yi ta kalli Maryama ta ce, "To kin ji me ya faɗa, don haka ki sani ko da zai mayar da ‘yarki a matsayin ‘yarsa, dole sai na yarda da hakan kafin ya sa hannu a takardar shaida." Zainabu ta fara kallo kafin Hajiya ta ce, "Ina so daga yau kar a sake kira min ya shegiya alhalin tana gidan ubanta. Idan ba haka ba wallahi duk sai na tona shaggun gidan nan, in ya so a yi duk wacce za a yi. Junaid dama na aure shi ne don shi ya matsa sosai. Ko da na bar gidan shi ba zan ji zafi ba, don har yanzu sana'ata na nan na jira na na ɗora daga inda na tsaya." "To sai me? Ki koma karuwancin kin mana, ni kuma a radda kuka rabu da shi a ranar zan ɗaura masa aure da wata, don in tabbatar miki ke banza ce wallahi," cewar Hajiya a hasale. Ita ma taɓa baki ta ce, "Amma ki sani ba zai so zaɓin ki ba kamar yadda ya so ni." Juyawa ta yi ta fita, shi Junaid kawai mamaki yake. Ashe da ma haka take, lalle zuciya ba ta mana adalci da take samu son wanda ba su dace da mu ba. Ya juya zai fita, Hajiya ta yi tsaki ta ce, "Malohon banza, yarinya karama ta tsaya tana faɗa min magana a matsayina na uwar ubanka, amma kana sauraron ta. Ai ko da ni baka so na ba zan iya mayar mata da martani ba, saboda ni kayi dan uwarka ma. Sai da ko ba saboda ni ba kayi dan uwarka ma." Sai da ta kawar da kai ta ce, Shi yasa ake cewa kowane kare da ranarsa. Yau da Ammar ne matar shi ta tsaya tana faɗa mana magana, wallahi ko 'yar sarkin Istanbul ce ita sai ya zabge ta da mari, sai dai a ɗaure shi ko a kashe shi. Ƙala bai ce mata ba, ya yi tafiyarsa. A haka ma Zainabu barin falon ta. Yana fita ɗaki same ta zaune sai cika take. Cikin faɗa ya ce, "Mari, ashe baki da mutunci? Uwar tawa da kakata kika gurzawa wannan rashin mutuncin? To wallahi ya zama na ƙarshe, in ba haka ba ba zan miki abin da zaki mamaki, don ba zaki mayar da ni sakarai ba." Ya juya zai fita, ta miƙe ta ce, "To in dai haka ne ka faɗa musu kar wanda ya sake kiranta da shegiya, nan gidan ubanta ne ita ma, kuma a shirye nake da na bar gidan nan, amma ita tana nan duk da bata da gadon ubanta." Murmushin ko dai bata da hankali ya mata ya ce, "Mari, ban miki musu ba cewa ina kallon Huda kamar 'yan da na haifa ne, amma ba hakan zai sa ki ce ni ne ubanta ba." Ita ma murmushin ta masa ta ce, "Kar ka damu Junaidu, da sannu zaka san waye ubanta in dai har kakar can taka tana sarar kiranta shegiya." Bai kula da abin da ta faɗa ba, kawai ya bar gidan. Da yamma kuma Jibril ke samun labarin abin da ya faru wajen Husaina. Hankalin shi ya tashi sosai, don haka da ya shiga a ɓangaren su sai ya fara wucewa ɓangaren ta. Huda da ke zaune ƙofar shiga tana wasa ya ce da ita, ya ce ta kira mishi ita. Bayan ta fito ne rai ɓace ya ce, "Maryama, ashe baki da hankali? Akan me zaki musu rashin kunya saboda kawai kina ganin kina da wani sirri a hannunki? To don Allah in kin cika babbar karuwa ki je ki faɗa, ki faɗa sai me? Huda ƴata ce kuma na yarda zan karɓe ta, amma ki san wani abu ɗaya shine ni ma gado na yi, kin san ko a wurin wa?" Wani kallo take mishi da shi kamar bata fahimci abin da yake faɗa ba. Murmushi ya ce, A gurin kakana mana, ko kuma na ce kakanmu ni da ke, wato Malam Rabi'u." Sai da ya haɗe fuska ya nuna ta ya ce, "Idan kika bar mini Huda a nan, to ki sani Labaran ma zai koma wajen nashi uban, tunda abin babu mutunci." Sama da ƙasa ya bi ta da harara ya nufi hanyar ɓangaren shi yana faɗin, "'Yar iska kai, Duk ki ɗaga hankalin mutane, to kai na farau shiga gonar da bata halatta gare ka ba. Da kallo ta bi shi, Malam Rabi'u kuma Labaran yana nufin malam ne ya haifi mahaifin shi? Kai, ai ba zai yiwu ba. Malam da ya tsani zina, dalilin da ya sa kenan bata nemi taimakon shi ba sadda ta yi ciki, don ta san zai iya kashe ta ma da duka, sai yanzu a nuna mata babban mutum kuma uba a ce ɗan shi ne. To ta yaya? Da wannan tunanin ta koma ciki ba tare da ta gamsu da abin da ya faɗa ba. Yamma Likis Amna ta fito ta shigo ɓangaren Hajiya kai tsaye wajen Husaina ta nufa, har ɗaki ta same ta ta ce, "Hajiya, don Allah baki yi ajiyar yakuwa ba?" Dariya ta mata ta ce, "Uwar kwaɗayi, akwai amma busassa ce tana madafa." "Yauwa, ina zuwa," ta faɗa tana nufan madafan. Tana zuwa ta samu Zaituna suna aiki. Ko da ta faɗa mata abin da ta zo yi, ta ce, "A'a, koma duniyar Ammar, ki bari zan ɗora miki ita ma ita a wuta." Sai da ta rungume ta cikin shagwaba ta ce, "Na gode uwarmu, Allah ya barki ke da ubanmu." Da murmushi kawai ta bi ta ta fita. Tana fita ta ɗora mata kafin ta tafasa ta gyara kayan haɗinta. Amna kuma jin an fara kiran sallah yasa ta yi alwala a ɗakin Husaina ta yi sallah. Tana idarwa ta cire hijabin ta miƙe da niyyar zuwa ta gyara, sai ga Zaitunan ta shigo da wata roba mai kyau ta miƙa mata ta ce, "To a ci lafiya duniyar Ammar." Dariya ta yi ta ce, "Kai Anti Zaituna, kin dai riƙe wannan sunan ke ma kamar yadda kike riƙe sunan uwata ba," ta faɗa da dariya. Buɗa robar ta yi ta ce, "La Anti Zaituna, yanzu gyara min kika yi, mun gama aiki ne da a madafar za a rufe, sai kawai na ƙarasa miki." Tana faɗa ta juya tana faɗin, "Na tafi na yi sallah ni ma. Na gode Anti Zaituna." Murmushi kawai ta yi ta fita, ta zauna ta ɗiba ta kai bakinta, wani masifar daɗi ta ji kamar za ta tsinke harshenta ko kuwa ko yawu za su dalalo mata. Hannu ta sa za ta ƙara kaiwa, Ammar ya shigo da sallama ɗakin Husaina. Husaina da ta sallame ce ta amsa masa. Da Amna yana ƙarasa shigowa ya buɗe mashi hannu ɗaya alamar ya rungume ta. Sunkuyowa ya yi ya rungume ta tare da manna mata sumba a baki. Yana kallon kwana hannunta Usaina ya kalla ya ce, "Hajjaju, an wuni lafiya?" "Lafiya lau, har an sauko," ta faɗa da raha. Bai iya amsa mata ba sai Amna da ya ce ma, "Menene kike ci da yasa kika baro can?" Shagwaba fuska ta yi ta ce, "Duniya ta ya kuwa." Zaro ido ya ce, "Yami?" Baki sake ta sake cewa, "Ya kuwa." Da ƙarfi ya sa ya fisge roba ya ce, "Ya uban mima Allah ba kya cinta, sai ka ce wata mayya, kina da ƙaramin cikin ne zaki ci wannan abin?" Cikin kuka ta tara mishi hannu ta ce, "Don Allah ya Ammar, taimaka taimaka ka ban, kar yawuna su ƙare, sun jima ba su kafe ba, Allah ba zan baki ba." Kallon Husaina ta yi ta ce, "Don Allah Hajiya, ki ce ya bani, ina so na ci." Da sauri ya fito da waya daga aljihu kawai ya ɗora a kunne ya juya zai fita yana faɗin, "Hello, hello, kai bana jin ka." Tsaf ya fice don kar Husaina ma ta yi magana. Dariya ta mata ta ce, "Kin gani ko, don haka ki haƙura kawai." Girgiza kai kawai ta yi ta ce, "To bari in je in ga in zai bari na in zai bani." Dariya ta yi mata ta ce, "To ki je ki ga, idan da rabon ki sha mari sai kika dawo kina kuka." Tsayawa ta yi daga ɗaukar hijabin ta ce, "Kuma fa haka ne, ba zai dake ni ba Hajiya, ai yanzu ya daina." Saka hijabin ta yi ta fita da sauri ta nufi ɓangaren su. Tana zuwa ta same shi zaune, sai ya ƙara kallon yakure yake yana ɓata fuska. Yana jin shigowar ta ya ɗaga kai ya ɗauke mata idan shi da suka bayar da yanayin ƙaraso na ci ubanki yanzun nan. Cak ta tsaya tana kallon shi da tsoro, tana ɗan cikurkuye hijabinta. Hannu ya tara mata tare da nuna mata cinyar shi ya ce, "Zo nan ki zauna." Sai da ta ƙara yin kalar shagwaba sosai kafin ta fara takuwa a hankali tana nufo shi. Ƙanƙance idon shi yana mamaki ƙarfin halinta. Ta san fa idan ta zo me zai mata, ta san sai ya mutsitsine ta ko ya mata wata muguntar, amma duk da haka ta taho. Kuma a madadin ta koma ko ta nemi wajen ɓuya, bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba.
Tabbas ƙarfin hali da jarumtarta sun burge shi. Ta nuna mashi za ta iya haƙuri da shi duk abin da zai mata. Kafin ta ƙaraso sai kawai ya ji babu buƙatar ya mata abin da ya niyyar yin. Cike da tsoron nan ta zauna akan kucinyarsa, ta rufe fuskarta ko da yakan iya kawo mata mari ko ja mata hanci ya matse shi. A hankali ya janye hannayenta ya ce, "Kallon mana, tsoro kike ji ne?" Girgiza kai ta yi ba tare da ta buɗe ba. Yana kallon ta shi ma ya ce, "To, in dai haka ne, kalle ni." Buɗewa ta yi ta kalli fuskarsa amma ba cikin idon shin ba. Ajiye roba hannun shi yayi kan ƙaramin teburin yana kallon ta ya ce, "Faɗa min duniya ta, me kike so?" Roba hannunta ta nuna mashi tare da turo leɓenta na ƙasa gaba da na sama, kuma ta shigar da shi ciki sosai. Kallon robar yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Amna, ba na son irin wannan ciye-ciyen fa. Da zogale ce ma ta fi amfani a jiki. Ki bari gobe da safe ne miki alƙawarin zan samo maki zogale, kin ji?" Yadda ta yi da fuskanta ya sa shi zumburar kumatunta don ta yi fayau da ita, ta yi kyau sosai. Shafa kumatun ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, aikin yafe min ko?" Cikin shagwaɓa wai ita ga auta ta kuma auta ta kama hannun shi da ke kan fuskarta ta sa babbar yatsan shi baki tana tsotsa. Murmushi yana ɗan girgiza kai ya ce, "Autar tanti kenan, rigimar dai ta motsa ko? To faɗa mini me zan maki da zai sa ki ki haƙura?" Cike da sangarta ce, "Ni kawai ka ban na ci wannan, shi nake son na ci, kuma ai ba laifi na ba ne ba, na bebi ne." Cikin muryar da ke isar mata da saƙon ki yi hankali fa ya ce, "Amna." Da sauri da sauri ta ce, "To kawai kai ka siyo mini kankana." Rugugugugu sautin da gaban shi ya bayar kenan sadda ta ambaci sunan kankana. Nisa da shi da ita da ta yi da kuma samun Amna sun yi tasiri sosai wajen mantar da shi ita. Amma kuma bai kamata a ce ya manta da ita ko don abin da ya aikata mata ba. To amma ya zai yi? Dole ya manta da ita tunda dai babu komai tsakaninsu. Ciki ne dama yake zargin tana da kuma shi da kuma da akwai da kwai ciki da yanzu ya bayyana kowa ya ji. Dan baya tunanin Ummi za ta iya yin abin da ya yi yanzu. Jin ta sake saka hannun shi a baki tana tsotsa ya sa shi dawowa hayyacinsa. Murmushin yaƙe mata ya ce, "To bari na yi wanka sai mu tafi tare." Ɗaga ta ya yi daga jikin shi ya nufi hanyar ɗakin kwanan shi. Tsayawa ya juyo ya ce, "Amma ke da ba kya shan kankana?" "Haka kawai nake son ta yanzu." Ɗakin ya nufa yana faɗin, "Kin yi waya da kankanar asalin?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Eh, tana lafiya." Bayan isha'i suka fita, haka kawai suka dinga yawo suna zaga gari, sun jima suna sosai kafin yi mata siyasar kayan ciye-ciye suka dawo gida. Tana fitowa daga cikin motar ta ɗan matse cikinta ta ce, "Wash." Kallon ta ya sanda yake fitowa ya ce, "Ya dai?" Duk da abu ne da take yawan ji, amma hakan bai sa ta iya faɗa masa ba. Sai kawai ta ce, "Ba komai, cikina ne ya ɗan juya." Tsaye har ta zagayo wurin shi ya kama hannunta ya ce, "Ki kula fa Amna, kar ki ja min asara ki sa ni sabon aiki." Dariya kawai ta suka nufi ɓangaren su. Sai da ya tabbatar da ta nutsu har ta kwanta sannan ya zo ya ga Abba suka tattauna kafin daga bisani suka yi sallama. Washe gari da safe kusan duk family ne a falon, kowa da wanda ya zo ya gaisar. Ammar ma suna kusa da Zaituna zaune shi da Amna. Da ƙyar Junaidu ya matsa mata ta zo gaishe da mutanen ba don taso ba, shi yasa ma ko da ta shigo ko sallama ba ta yi ba. Tana kallo yana gaishe da kowa amma banda ita. Ganin hakan yasa Ammar ƙura mata ido, ko shi dai ai yana gaishe da kowa da girmamawa, amma tsabar rashin kunya ita ba sallama kuma ba gaishe da mutane, ba fa zai ɗauka ba. Wannan iskancin ba za a yi shi da shi ba. Junaidu na juya inda yake don su gaisa ya kula da kallon da yake mata. Cikin dubara ya ɗan ja gyalanta suka koma gefe. Juyawa ta yi za ta fita, Junaidu ya bi ta da kallo. Ammar da ya kula da kowa na wurin ya bi ta da kallon, amma babu mai ƙarfin halin da zai yi magana. Ya sa shi kallon Junaidu ya ce, "Matar ka raina mutane ne ta yi?" Oh, lallai ya ta game da gabanta kenan. Ido a tsaitsaye ya kalle shi, fatan shi kawai su rabu lafiya. Ita kuma juyowa ta yi tana mishi wani kallo ta ce, "Kamar ya?"
Sai da ya ɗora a ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Na ga kamar kin fi ƙarfin ki gaishe da mutane, me kike ji da shi ne to?" Cike da raini ta ce, "Ina da wani abu ɗaya a rayuwata, duk ta yanda aka zo mini haka nake zuwa nima. An nuna mini ba a ƙaunata a gidan nan, shi ya sanya nima ban nuna ina ƙaunar kowa ba." Idan ta ya kalla ya ce, "Amma ai kin san girmama mutum ko? Sannan nan ba gidanki bane ba ko na mijinki, dolen ki ne ki girmama duk wanda kika gani a cikin in har kina da mutunci." Murmushi ta masa ta rungume hannayenta a ƙirji ta ce, "Idan kuma bani da mutuncin fa?" Miƙewar da ya tsaye yana ɗan naɗe hannun rigar shi yasa Zaituna miƙewa tana kallon shi tace, "Don Allah rabu da ita kaji, ba ta gajiya da rigima da kowa ne." Kallon Zaituna ya ce, "Mm uwa barni, ina so ne na faɗa mata da yaren da za ta fahimta. Duk rigimar da take muku ai don ba ta samu daidai da ita ba ne. Ni ba ita zan ta tsawatar ma ba, mijin nata zan dallawa mari a gabanta ta gani, hakan zai sa ta shiga taitayinta." Ƙasa. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni da ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.